العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 27 ga watan Shawwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. In ba ku manta ba, shekaran jiya mun aje za mu tashi at tarhibu min tarkil jihad, tsoratarwa game da barin jihadi. To amma abin da ake cewa, idan wani aridi ya gitto, wani abu ya gitto, to sai a ɗan tsaya a yi bayani a kansa. Abinda nake nufi, kun ga shekaran jiya mun riƙe mutane, ƙila lokacin da mun ka saba tashi ba mu tashi lokacin ba. Wannan yasa nika son da Allah sai mu ruhe Alwajiz, in ɗan yi bayanan da zan yi takaitattu, idan akwai sauran lokaci sai mu ɗora mu ci gaba. Kun ji waƙi'a da tattaso, kun ji bayanai da suke hitowa wurare daban-daban. Abin da ya kamata ku sani cewa abubuwan da sun ka taso, alhamdulillahi, alhamdulillahi, dama in ba ku manta ba shekaran jiya na faɗa, nice duk abin da yake tasowa tsakaninmu da Malam Idris Bauchi da Sakkwato an ka kitsa shi. Ta bayyana ko bata bayyana ba? Sai ga Malam Idris Bauchi bisa mimbari cikin ikon Allah ya ce da Sakkwato an ka tura mai. Ma'ana an gunce karatun Malam Musa Ayuba Lokuwa an tura ma Malam Idris. Malam Idris da ya zo shi kuma sai ya manta Allah ya ba da ka'ida, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Don haka Malam Idris yana ganin wanda ya tura mai amintacce na, don haka sai ya je huɗu ba akan abin da an ka tura mai. Alhamdulillah, da baya da tabbayyana shi da kai ne ya ce ya kira wanda ya tura mai daga Sakkwato, ya ce malam ka ji tsoron Allah, ya za ka turo min guntun karatu babu saura? Sai mutumin ya ce mai shi ma wallahi haka an ka tura mai, ba shi ya gunce ba. To kun ga don Allah an samu matsala ko ba a samu ba? To amma abin da ni mamaki, rashin haɗin suna ne da Malam Idris bai yi ba. Kuna fahimta? Ai ya kamata ya haɗu suna ne, ko bai kamata ba? To abin da ya kamata mu sani shine Malam Idris insha Allahu mu dai a Sakkwato ba za a ji cin mutuncin Malam Idris ga bakin mu ba. Saboda abin kunya na ka yi gina ka koma rusatta. Amma dai wannan kuma baya hana in Malam Idris ya kawo shubha mu walwale ta. Alhamdulillah, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Idris, Dr. Jamil, Allah ya saka mai da alkhairi. Wallahi bayanan da ya wa'azi na gare mu duk mu duka. Ya yi bayanai waɗanda duk mai hankali ya san waɗannan bayanan gaskiya ne. Amma abin da ya kamata ku sani, ita wannan daga ba da Malam Idris aka yin ta ba. Da wa ake yin ta? Da Babba Hotoro mahaukacin mai kwano. Abin da ya faru tsakani da Allah, in za ka yi adalci ka san abubuwan da sun ka faru, kowa ya gane mai gaskiya ya gano maƙaryaci. Ɗalibin mai kwano sau uku yana muhadara, yana aza kyamara, yana rubuta raddi zuwa ga ɗan ta'adda Musa Lukuwa. Yayi zama na farko, yayi zama na biyu, yayi zama na uku, duk ba mu ce komi ba. Duk lokacin da yaka wannan magana Malam Idris bai ce ko ƙala ba. Kuna fahimta? Ƙarshe wannan yaron haka kawai mun kaji cewa yana cikin mota da Kano zai zo Sakkwato. Mi zai yi muƙabala da su Malam Musa Lukuwa. Ba wanda ya aika muna takarda, ba wanda ya aiko muna ɗan sako, ba a yi magana da kowa ba. Malam Idris da kai ne ya ɗauki waya ya buga min, ya ce kana da labarin Babba Hotoro zai zo Sakkwato a yi muƙabala da ku? Nace mai malam ƙarya ne. Me yasa? Nace saboda ba wanda ya aiko muna takarda, ba wanda ya aika ko ina, babu wani bayani, don haka ƙarya ne. Sai ce to Babba Hotoro ya ce majalisar sarkin musulmi ta aiko mai sako ya zo Sakkwato. Nace to ya gwada ma maƙaryaci na. Don Allah tun da nan ta bayyana ga Malam Idris wannan maƙaryaci na ko ba maƙaryaci ba? Ƙarshe wannan yaron sai ya ce yana Sakkwato, don har yanzu akwai waɗanda ka zargin bai taho Sakkwato ba. Bayan ya ce yana Sakkwato, ya yi tsammanin ba za mu jaye sharaɗi ba, sai na hito nice mun jaye sharaɗi, kuma yanzu ya faɗi inda yake. In ma bai faɗi inda yake ba, to yanzu zan ta hilin sukuwa. Tsakaninku da Allah na bayyana hilin sukuwa ko ban bayyana ba? To na san shawara sun ka bashi waɗanda sun ka jawo shi, sun ka ce kakka zo wurin nan saboda ga littafai nan, an gane shi da littafai zai buɗa ya aza hannunka ya ja ma karatu. To abin da ya kawo waɗannan abubuwa duk ina ishara na don ku san wai ina matsalar take. Lokacin da ɗalibin mai kwano ya ƙi bayyana hilin sukuwa, ya koma cikin ɗaki, sai kuma In ba ku manta ba, na yi karatu wannan satin, ba Lahadi da ta wuce ba, waccan Lahadi. Ni faɗi ijma'in malamai cewa ba a aiki da ilimin hisabi a wurin ganin jinjirin watan Ramadana. Nin lisa littafai, in ba ku manta ba, cikin abin da ni faɗa ni ce adiba Majmu'ul Fatawa na Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, mujalladi na 25, shahi na 132, Ibn Taymiyyah ya ce ijma'i na. Ni ce adiba Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, mujalladi na 4, shahi na 157, ya ce ijma'i na, ba a aiki da ilimin hisabi. Ni ce adiba tafsirin Qurtubi, al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, mujalladi na 2, shahi na 293, ya ce ijma'i na, ba a aiki da hisabi wurin ganin jinjirin wata. Ni ce adiba Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, shi ma mujalladi na 2, shahi na 557, ya ce ijma'i na, ba aiki da ilimin hisabi wurin dibin jinjirin wata. Ni ce adiba Majmu'ul Fatawa na babban malami Bin Baz, mujalladi na 15, shahi na 110, ya ce ijma'i na. Hanni ishara da magana Ibn Abdul Barri Annamari akan Mudarrib bin Abdullah bin Shikhkhir. Nice Ibn Abdul Barri Annamari ya ce maganar da aka jingina mai bata inganta ba. Ni ishara ga Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki, ni ishara ga Al-Muntaka, kuna fahimta, na Abul Walid al-Baji. Bayan na yi waɗannan bayanan, sai shi ɗalibin mai kwano da ya kasa bayyana hilin sukuwa, sai ya shiga cikin ɗaki, duk waɗanga littafan da na jero ya duba, ya ga magana tana nan, bai iya kwankwasa ta, sai ya ɗauko Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. Ya ce ka ce an yi ijima'i, ai bayan Ibnu Taymiyya ya ce an yi ijima'i, ya kawo wani saɓani na cewa matsalar ijima'i, an yi ijima'i ba a dogara da ilimin falaki, amma kuma akwai wani saɓani gashi. Sai ya karanto, da ya karanto sai ya kasa fassarawa, saboda ya san iya fassara ya faɗa ciki. Kuna fahimta? Zan kunna muku kuji yadda ya karanta abin kujiya, ni kuma in karanta in fassara kujiya. Abin da nika son in kai ku, wannan abin da ya faru tsakaninmu da ɗalibin mai kwano, Malam Idris Abdulaziz Bauchi, bayan ya tafi yayi huɗu ba, yayi maganganu, ni da kaina ni ɗauki waya ni kira Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Ni ce a kara maka Allahu, ka buɗa ma maƙiya ƙofa. Ya ce a'a, ban buɗa ba. Ni ce a'a, ka buɗa. Ya ce to a yi min bayanin inda kurakurai na suke in gyara. Rubucinin rubuta mai, bayan na rubuta mai kuma sai muka yi magana da shi. To muna magana da shi, ni ce yanzu ka ce ilimin hisabi shi ma akwai magabata a kai ne. Ni ce kuskure na kai, babu magabata a kai ne, sahabban manzon Allah ba su san da shi ba. Ni ce a karamaka Allahu, ya kamata ka diba littattafai, na san cewa ka karanta abin, amma yana yiwa an samu shurudu zihin, yana yiwa ƙwaƙwalwa ta ha'ince ka. Sai muka ɗauko maganar Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani. Ni ina cewa Ibn Taymiyyah ya roshe maganar cewa akwai malaman da suke dogara da ilimin falaki. Malam Idris yana cewa a'a. Ƙarshe sai malam ni karanto abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Sai Malam Idris ya ce a bari da daddare in an jima zai ɗauko wannan Majmu'ul Fatawa, ni in buɗa shi ya buɗa, sai mu karanta, sai a gano ina kuskuren yake, shin ni na abban fahimta ba ko shi. Don haka tunda mun aje haka, sai mun ka ci gaba da wasu maganganu. Bayan mun ƙare ranar Asabar mun kai wannan satin da ya wuce, ranar Lahadi na zo na ɗauki littattafai don in ba da amsa game tunda ɗalibin mai kwano bai bari mun ka haɗu ba. Ni ko na ce ina da hujjoji, na ɗauki littattafai. Kun ga littattafan ko ba ku gani ba? Na buɗa na yi bayani ko ban buɗa ba? Cikin bayanai na ce Malam Idris, buɗe littafi ka nuna muna inda an ka ce ana aiki da ilimin falaki. Na ce haka ko ban ce ba? Tsakaninku da Allah, Sakkwata kuke, kuna nan ne karatu, akwai wani wuri guda da ni ci mutuncin Malam Idris? Sai ga Malam Idris ya hau minbari ya ce na ci mutunci ne. Sai ga Malam Idris yana faɗin Allah shi isan mai. Sai ga Malam Idris yana cewa an yi mai ƙarya. Wallahi abubuwan da ni faɗa kun ka ji haka mun kai da Malam Idris. Me ya kamata? Malam Idris ranar Juma'a maimakon ya taho ya yi wannan suratan, ya buɗe littafi ya ce jahili kake baka gane ba, ilimin taurari ana aiki da shi, ga bayanin, sai ya karanto, sai ya bar mutane su yi hukunci. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? To amma yanzu kafin mu tahi, ku bari in karanta ku bari in kawo muku abin da ɗalibin mai kwano ya faɗa, domin a wannan kadiya da Babba Hotoro da Malam Idris fahimtar su guda. Shine akwai wasu malamai magabata da sun kace ana aiki da ilimin falaki, kuma waɗannan magabatan ba wanda ya yi musu inkari, ba wanda ya yi musu abin da ma Malam Idris yake cewa ba wanda ya aibata musu. Shi ma zan kunna ku ji da kunnen ku, amma ku bari ku ji ɗalibin mai kwano abin da ya ci.
Don tabbatar da ganin wata ko rashin tabbatar da ganin wata, wacce gaba ce? Bayan Ibn Taymiyyah gama wancan bayani na ijma'i, sai ya ce illa adatu istisna. Ka ganta mala, ya ce illa, ya ce ga adatul istisna, ya ce anna ba'd al mutaakhirin min al mutafaqqihati al hadithin ba'da al mi'ati thalitha.
Yace sai dai bayan shekara, bayan hijira, bayan shekarar hijira ta 300, bayan shekara 300 da hijira, za'ama annahu idza ghumma al-hilalu jaza lil hasibi an ya'mala fi haqqi nafsihi bil hisabi. Sai ce sai dai akwai saɓani a wata gaba, sai Ibn Taymiyyah ya ambaci gabar, ya suranta ta.
Kahin ya tahi, kuna jan abin da yake cewa illa, ya ce istisna'iyya. Ibn Taymiyyah ya ce sai dai, kuna fahimta? To sai dai da ya ce me ya kamata shi shekaranto? Ya ce Ibn Taymiyyah ya ce illa anna ba'dal mutaakhirin min al mutafaqqiha. Me ya kamata shi fassara? Yace al hadisina ba'da mi'ati salisa za'ama annahu idza ghumma al hilalu jaza lil hasibi an ya'mala fi haqqi nafsihi bil hisabi. Kuna jin larabcin? To ku saurara ku jiya.
Ya faɗi yanda aka samu saɓani a kanta bayan ya gama cewa wa ajma'al muslimuna, waccan gaba ya gama magana da ita, wato dogaro kacokan akan ilimin taurari don tabbatar da ganin wata ko rashin tabbatar da ganin wata, wannan shine wa ajma'al muslimuna alai. Amma akwai gaba, akwai surar da aka samu saɓani, wasu suka halatta, wasu kuma ba su halatta ba. Ga ta nan ita ma Ibnu Taymiya yana ƙara fito da ita. Yayin da malamai suka sa shinge suka raba matsalolin guda biyu, wannan mai ijma'i sura ce daban, inda aka samu saɓani wata gaba ce ita ma mai zaman kanta daban. Yace za'ama annahu idza humma al-hilalu jaza lil hasibi an ya'mala fi haqqi nafsihi bil hisabi. Yace da haka ga abin da malamai suka faɗa lokacin da, ga abin da wasu daga cikin malamai suka faɗa lokacin da wato aka samu hadiri ko aka samu hazo, cewa za a iya komawa zuwa ga ilimin taurari don aiki da shi wajen gano hudowar wata ko rashin hudowarsa, cewa watan yana nan ko baya nan. Ina ba da muna fahimta. Haka nan ba ni Fathul Bari.
Kun fahimta? Kun ji abin da ya karanta? Sai ya ce Ibnu Taimiyya ya ce ana iya komawa zuwa ga ilimin hisabi don tabbatar da akwai wata ko babu wata in an samu hazo. Ni ce wallahi ƙarya ta yi wa Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya bai faɗi haka ba. Amma yanzu tun da duniya tana sauraren mu, sai a koma Majmu'ul Fatawa a gami Ibnu Taimiyya ya ce, sai a gano wane ne maƙaryaci. Abinda Ibnu Taimiyya ya ce, illa anna ba'd al-mutaakhirin min al-mutafaqqiha al-hadisina ba'da al-mi'ati salisa za'ama annahu idza ghumma al-hilalu jaza lil hasibi an ya'mala fi haqqi nafsihi bil hisabi, fa in kana al-hisabu dalla ala ar-ru'ya sama wa illa fala, wa hadha al-qawlu wa in kana muqayyadan bil igmami. Kuma fahimta? Wa mukhtassan bil hasibi fa huwa shazun masbuqun bil ijma'i alayhi. Kuna fahimta? Yace wa amma ittiba'u zalika fi sahwi, wa amma ittiba'u zalika fi sahwi. Wato ku bari in fassara abin da Ibnu Taymiya ya ce, sai mu yi gwari gwari. Yace illa anna ba'd al mutaakhirin min al mutafaqqiha, sai dai sashen wasu da suka zo daga baya, shine illa anna ba'd al mutaakhirin, wasu da sun ka zo daga baya, min al mutafaqqiha, masu ƙaryar fiqhu, ba min al fuqaha ba, min al mutafaqqiha, masu ƙaryar fiqhu, al hadisina ba'da al mi'ati salisa, waɗanda sun ka tsira bayan shekara ta 300. Mi sun ka faɗa? Ibnu Taymiyya ya ce za'ama annahu idza gummal hilalu. Ibnu Taymiyya ya ce daga cikin su wani ya raya cewa idza gummal hilalu, in an ka samu gajimari an yi hazo, jaza lil hasibi an ya amala fi haqqi nafsihi bil hisabi. Ya halatta ga malamin hisabi shi yi aiki ga karan kai ne, ba a faɗa ma mutane ba, bil hisabi, da hisabi. To wannan maganar Ibnu Taymiyya ba ya hikaito ta ba? Kuna fahimta? Sai yake cewa wa hazal qawlu, wannan magana da wannan malamin ya faɗa waɗanda sun ka zo daga baya, wa in kana muqayyadan, kuna ko da yake an ƙayyade ta bil igmami, da hazo.
Wa hadha alqawlu wa in kana muqayyidan bil igmami, wannan magana da an ka faɗa cewa wai in an yi hazo shi mai ilimin hisabin zai koma shi aiki karan kai ne, ko da yake an kayyade ta bil igmami da samun hazo, wa muhtassan bil hasibi, kuma an keɓance ta ba mutane za a wa hukunci ba, shi malamin hisabin za a wa hukunci. Yace wa huwa shazun, wannan magana magana ce da ta yi shi zuzi, mazbuqun bil ijma'i alaihi, ijma'i na magabata ya gabaci wannan magana. Don Allah Ibnu Taymiyya kore magana ya ko tabbatar da ita yayi? Yace wa amma tiba'u zalika fi sahwi, amma biyar irin wannan ilimin falaki lokacin da ma babu gajimari, au ta'aliqi umumil hukumil ami bihi, ko a rata yadda gamammen hukunci ga shi a ce yau an haihi wata ko ba a haihe shi ba. Ibnu Taymiyya ya ce fa ma qalahu muslimun, ba wani musulmi da ya faɗa, sai wa kenan? Sai arna. Wa amma ittiba'u zalika fi sahwi aw ta'liqu umumil hukmil 'am bihi fama qalahu muslimun, babu wani musulmi da ya faɗe ta. Don Allah Ibnu Taymiyya ya roshe maganar ilimin hisabi ko bai roshe ba? Ijma'in da na faɗi ya tabbata ko bai tabbata ba? To mutahi babban malamin tauhidi Malam Idris Abdul Aziz Bauchi, shi ko sai mu zo mu ji me ya fatawa ta game da ilimin hisabi.
Wata da ganin hisabi fala akwai malamai manya manyan malamai gabata sun tafi kan hisabi ma da yi amfani da shi. Kun san dalilin su? Hadisin manzon Allah su din ma. Hadisin da manzon Allah yake cewa sumu li ru'yatihi wa abtiru li ru'yatihi fa in kumma alaikum faqdiru la.
Kun ji abin da malamin tauhidi, babban malamin musulunci, Malam Idris Abdulaziz ya faɗa? Yace ilimin hisabi akwai manya-manyan malamai magabata da sun tahi a kai. Me bambancin fahimtar Malam Idris ta Babba Hotoro? Me hujjar Malam Idris? Yace waɗannan malaman sun kafa hujja da hadisin da manzo Allah ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqdiru la. Yace wannan ita ce hujja su. Ku bari in sake maimaitawa.
Wata da ganin hisabi fala akwai malamai manya manyan malamai gabata sun tafi kan hisabi ma da yi amfani da shi. Kun san dalilin su? Hadisin manzon Allah su din ma. Hadisin da manzon Allah yake cewa sumu li ru'yatihi wa abtiru li ru'yatihi fa in kumma alaikum faqdiru la.
Kun ji abin da Malam Idris ya ce? To har yanzu Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani a cikin Majmu'ul Fatawa, har yanzu mujalladi na 25 shahi na 132, Shehul Islam yake cewa fa inna na'lamu bil irari min dinil Islami anna al-amala fi ru'yati hilal as-sawmi aw al-hajj aw al-idda aw al-ila'i aw ghayri zalika min al-ahkam al-mu'allaqa bil hilali bi habari al-hasibi annahu yura aw la yura la yajuzu, la yajuzu. Kuna fahimta? Wan nususul mustafida anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam bizalika kasiratun wa qad ajma'a al muslimuna alaihi wa la yu'rafu fi khilafun qadimun asalan wala khilafu hadithun. In jiwa in ji Ibnu Taymiyya. Saboda haka a karamaka Allahu da girmanka da mutuncinka da kimarka, amma bai hana in ka faɗi maganar da aka kuskure mu ce wannan magana kuskure ta. A matsayinka na malami jagora sai ka yi muna ishara ga dalilan da sun ka tabbatar da ita. Yahi waɗannan bayanan da ka tsaya kana yi, waɗanda duk zan zo in yi naƙadin su ɗaya bayan ɗaya, kuma insha Allahu ba za mu ci mutuncinka ba. Ibnu Taymiyya ya ce fa inna mu ahli sunna wal jama'a na alamu bil lidirari min dinil islami, muna da masaniya ta cilas a cikin addinin musulunci, anna al'amala fi ru'yati hilal sawmi, aiki game da ganin jinjirin watan azumi, awul hajji koko na aikin hajji, awul idda ko idda da mata suke yi, awul ila'i ko ila'i, aw gairi zalika ko wani wannan min al ahkamil mu'allaqa bil hilal, na duk wani hukunci da Allah ya rataya shi da ganin jinjirin wata. Akwai hukunci hukunci da Allah ya rataya ga jinjirin wata ko babu? To duk hukuncin da Allah ya rataya shi ga jinjirin wata, Ibnu Taymiyya ya ce bi habaril hasibi, ta hanyar labarin mai hisabi, annahu yura aw la yura, malamin hisabi ya ce ana gani ko ba a gani. Ibnu Taymiyya ya ce la yajuzu, bai halatta. In an ce abu bai halatta, mi a matsayi ne? Haramun. In an ce bai halatta ka saci kuɗin wani, menene hukuncin sata? Bai halatta ka zalunci wani, menene hukuncin zalunci? Yace annahu yura aw la yura la yajuzu. Kamar wani ya ce to Ibnu Taymiyya ba kai muka bi ba. Ahlus sunna wal jama'a innama yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il wa ila ad-dalil wa laysa ila at-taqlid. Ibnu Taymiyya ba mu dalili akan wannan. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wan nususul mustafida anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam kasiratun. Wan nususul mustafida, nassoshi na hadisan manzon Allah dandazo su ne mustafida, waɗanda ga sunan rututu, kuna fahimta, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuni akan haka, kasiratun masu yawa na.
To Ibnu Taymiyya ibnu ishara sai ce wa qad ajma'a al muslimuna alaihi. Wannan hu abin da nace muku bai halatta a yi aiki da ilimin hisabi, musulmin duniya sun yi ijma'i. Su waye ka nuhi? Sahabban manzon Allah. In ba ku manta ba, satin da ya wuce na ce sahabban manzon Allah gaba ɗai, ba wai wani ɓangare ba, ba wani sahabi da adda fahimta ana aiki da ilimin hisabi. Don Allah ga wata fahimta wadda duk sahabban manzon Allah ba su fahimce ta ba, mu ɗauki hadisin da an ka ce suna kawo hujja da shi cewa annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqduru la. Shin shi faqduru la duk sahabban manzon Allah ba su gano fassarar hadisin ba, sai wasu ƴan baya da sun ka zo daga baya su sun ka gane fassarar hadisin? Don haka sahabban manzon Allah ba su san da wannan fassara ba. Sahabban manzon Allah har sun ka kare ba wani mutum guda da ya taɓa ba da fatawa ana aiki da ilimin hisabi. Abinda annabi ya basu akai ne shine mi? Shine sunna ingantatta ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin mamaki, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi bayan ya haɗu wannan magana sai kuma Dr. Idris yake cewa wai malaman da suke da wannan ra'ayi magabata ba a taɓa samun wanda ya soke su ba. Bari mu je a baki ne.
Duk ra'ayin da ka ɗauka akwai waɗanda suna kansa kuma ba wanda ya aibanta su a can baya. Kawai illa ya ka in mun kai tiki taka, ban fahimce ka ba ka fahimce ni ba, ba ka yi ra'ayina bai daka ba, riƙe naka na riƙe nawa.
Kun ji abin da malam ya ce? Ya ce duk ra'ayin da ka ɗauka, ma'ana in ka ɗauki ra'ayin dubin wata to ka riƙe ra'ayinka. In wani ya ɗauki ra'ayin dogara da ilimin hisabi, ya ce duk ra'ayin da ka ɗauka akwai masu ra'ayin nan can baya, ko ba a soke su ba, muko za mu nuna inda an ka soke su. Amma ku bari mu sake maimaitawa ku jiya.
Duk ra'ayin da ka ɗauka akwai waɗanda suna kansa kuma ba wanda ya aibanta su a can baya. Kawai illa ya ka in mun kai tiki taka, ban fahimce ka ba ka fahimce ni ba, ba ka yi ra'ayina bai daka ba, riƙe naka na riƙe nawa.
Kun jiya? Kuna fahimta? To yanzu malam ya ce ba a soke su ba. Ibn Taymiyyah al-Harrani, kuna fahimta? Yake cewa wal mu'tamidu alal hisabi, wanda ka dogara da ilimin hisabi batacce ne a cikin shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah. Don Allah wanda an ka ce batacce na, mi a hukunci ne? An so kai ko ba a so kai ba? Yace mubtadi'un fid dini, dan bid'a ne a cikin addini. Kuna fahimta? Mubtadi'un fid dini, ya ce wa huwa mukhdi'un fil aqli wa ilmi hisabi, ya kuskure ma hankali, ya kuskure ma ilimin hisabi. Ashe an soke su ko ba a soke su ba? An soke su ko ba a soke su ba? Duk waɗannan da ake magana wasu na tsirarru daga baya, sahabban manzon Allah ba su san da wannan fahimta ba. To amma abin mamaki shi dokta da kai ne ni jenawa wasu ilzami akan kadiyar da ake tattaunawa ta uwayen manzon Allah, ya ce wannan kadiyar sahabban manzon Allah sun yi ittifaki akan ta, sun yi ijma'i akan ta, babu wani da ka tattaunawa akan ta, yana yi musu ilzami. To amma kuma kai dokta ga wata wadda sahabban manzon Allah sun yi ittifaki, sun yi ijma'i, kuma ka kauce mata. Ai mun ambaci ijma'i, mun ambaci littafai ko? To ya kamata mu ambaci ittifaƙin. Don akwai bambanci tsakanin ijma'i da ittifaqi. Har yanzu Ibnu Taymiyya, tunda yanzu na cikin gida na akai, inda da na waje akai sai mu yi ta kawo musu wasu littafai na can daban. Amma na cikin gida na, har yanzu Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wala raiba annahu sabata bis sunnati sahiha wa ittifaqis sahaba. Wala raiba, babu kokanto, annahu sabata bis sunnati sahiha, ya tabbata daga sunna ingantatta. Sunnarwa? Sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wattifaqis sahaba, da ittifaqi na sahabbai, annahu la yajuzu al-i'timadu ala hisabin nujumi, bai halatta dogara da ilimin falaki, hisabi na taurari, ya ce bai halatta. Yace kuma ittifaqi na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kama sabbata fi sahihaini, kamar yadda ya tabbata a cikin Buhari da Muslim, annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsubu, sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Ba in ji Malam Musa Lukuwa ba, in ji wa? In ji Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ku bari mu ƙara ba gaba.
Ne suke ce ya halatta tunda ba khalifa ba ne, ya halatta saba masa. In ma an gani ya ce bai yadda an gani ba, su za su ɗauka. In ma an gani aka ce ajiye azumi, bai ajiye, su za su ajiye. Nan ne point ɗin take. Dole ba su yadda khalifa ba ne, amma in khalifa ne bai halatta ka saba masa ba.
Kun ji abin da malam ya ce? Abin da ma Dr. Idris Abdulaziz ya ce, yana son ya faɗi dalilin da ya sa muka saba ma sarkin musulmi.
Ya ce wai ba mu yadda khalifa ba ne, shi yasa muka saba mai. Don haka in ya ce ba a gani ba, in an ka gani ya ce ba a gani ba, za mu ɗauka. In an ka zo wurin ajewa ya ce ba a ajewa, za mu ƙi ajewa. Missa saboda ba mu yadda khalifa na ba, tunda ba khalifa ma ba, ya halatta a saba mai. Tsakaninku da Allah, akwai wanda ya taɓa jin wannan fatawa gare mu? To don mi Malam Idris zai samu wani sako ga wasu waɗanda ba mu ba kuma ya lizimta muna wannan aƙidar? Ku bari mu ƙara maimaitawa.
Ne suke ce ya halatta tunda ba khalifa ba ne, ya halatta saba masa. In ma an gani ya ce bai yadda an gani ba, su za su ɗauka. In ma an gani aka ce ajiye azumi bai ajiye, su za su ajiye. Nan ne point ɗin take. Dole ba su yadda khalifa ba ne.
Kun ji
Khalifa ne, bai halatta ka saba masa ba.
Kun ji abin da malam ya ce ko? Ya ce in an gani, ya ce bai yadda an gani ba, za mu saba mashi. In ma wurin ɗauka ne, za mu saba mashi saboda ba mu yadda khalifa ba ne. Wannan ita ce aƙidar mu. Mu wallahi in sarkin musulmi ya ce an ga wata, in wani ya ce bai ɗaukar azumi, abokin rigimar muna, don bai da kowace irin hujja. Ina matsala take shine jama'a mustafida, ba gari guda ba, ba gari biyu ba, uku ba, huɗu ba, a ga jinjirin wata, a zo a faɗa ma mai alhorma ya ce ai ba a ma haihi watan ba, don haka ba a karɓa. Shi da mun ka ce ba mu ma san uwar watan ba, ba mu san wadda ka haihuwa te ba. Mu dai abin da mun ka sani, annabi ya ratayar da mu da gani. Kuma zan kai in yi muku bayani saboda muna da bayanai. Wannan abin da sarkin musulmi ka yi a majalisar sarkin musulmi tare da malamai, sun ka yi jawabi, sun ka ce ganin idanu gani na zanni, gani na zato, gani na hisabi shi a gani na yaƙini. Malamai na suka haɗin haka gaban sarkin musulmi. Duk muna da jawabin, amma ku bari mu ɗan yi muku ishara.
To bai walwalewa. Ganin wata na falaki gani na na hakika ne. Ganin wata na ganin ido gani na zanni, ba hakika na ba. Amma falaki bai canza ba. In falaki a sabon falaki suka ce sun ga wata, to wata ya tabbata.
Kuna ji abin da wannan malami yake cewa? Ganin wata na falaki gani na na haƙiƙa ne, ganin wata na idanu gani na zanni, don haka in ashabul falaki sun kace sun ga wata, to yaƙini na bai canzawa. Gaban sarkin musulmi suka wannan magana. Muna da kilib na bidiyo, muna da kilib na audio, duk wanda aka so za mu sake shi. Abin da ya sa mun ka riƙe wasu maganganu sai ranar da za a tattauna da mu, saboda akwai mallaman hore wanda ka ce ai zargin sarkin musulmi, sai mu ce munafikin Allah, ga sarkin ranka daɗe, kai na kawar ga magana ko ba kai na ba? In so yi muna wani sharhi. Saboda haka mu abin da muka cewa babanmu dokta, tsakani da Allah, abubuwan da kake yi ya kamata ka rinka bincike kafin ka yi su. Tsakani da Allah, saboda wallahi wasu maganganu da kake mun sani ba son ranka ba ne, wasu na ke lizimta masu, kuma saboda aminci da yadda da kai da su sai ka je ka faɗa. Ku bari mu ci gaba.
Ne suke ce ya halatta tunda ba khalifa. Nan saƙon da yake so in sirra Malam Musa Lukuwa. Ala Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah. Ka ja linzami ma ɗalibinka. Domin yana gani kamar duk duniya na ba da yake ganin mutunci sai kai. Kai ne kawai ba zai iya masa hawan kawara ya gaggaya ma maganganu ba. To ka tunasar da shi cewa alakan da yake tsakaninka da kai da shi Malam Musa Lukuwa ita ce alakan mu. Sai dai abu ɗaya kawai. Alakan musulunci.
Dokta, ina shaida ma saƙonka ya zo ga Malam Musa Lukuwa. Abinda dokta ka cewa Malam Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah, ka ja lizamin ɗalibinka, saboda ba wanda bai iya wa hawan ƙawara sai kai. To ka ji tsoron Allah, ka ja lizami ne. Dokta, saƙonka zai kai kuma zai ja lizami na. Amma don Allah, me abin mamaki in ɗa yayi koyi da ubanai? Akwai mamaki? To dokta, ni abin da nika cewa duk Najeriya a faɗa min malami guda da baka iya wa hawan ƙawara, malami guda ba biyu ba. To ashe kaga Murtala Asada yana da saura, tunda har akwai wani malami da ka ja mai lizame. Ni a sani na yanzu duk Najeriya ba malamin da ka iya ja ma dokta lizame, ko akwai shi? A ce ga dokta zai yi wata muhadara ko zai yi wata magana, a ce to duk Najeriya a kira mallam wani ya kira dokta ya ce mai wannan abin ya bar shi, akwai shi? Ni na ce babu, amma in akwai, don Allah wani gobe shi muna bayani. To in ya zama abin da dokta an ka faɗa mai haka na, ba wani malami da nake ban wa hawan ƙawara, ko ina ni da babana. Ai duk ɗa yana son shi mi? Shi koyi da babanai.
Full ba. Amma ni maganan da na yi magana ne akan abin da aka turo mini. In akwai abin da aka rage na ji, Juma'a mai zuwa na zo dan gyara.
Shikenan sai na tuntubi wanda ya turo min daga Sokoto. Sai ce masa, malam, ka ji tsoron Allah. Ya za ka turo min abu a yanke? Sai ce, malam, wallahi wallahi ni ma ba ni na yanke ba. Yadda aka turo mini haka aka turo maka. Haka na turo maka. Sai ce, to ina dan samu sauran cikon magana? Ya ce to shi ma bayi da shi, in ya samu zai turo mini.
To kun ji gaskiyar ta bayyana ko? Dokta ya ce daga Sokoto an ka tura mai, bayan an tura mai abin da an ka turo mai akai ne yayi bayani. Kuma ai kun ga shi dokta wanda ya tura mai aminci yasa ya hau minbar yayi magana akan abin da ya tura mai. Don haka ya ce mai, malam, ka ji tsoron Allah, ya za ka gunce min abu ka turo min? Sai ya ce to ai shi ma wai ba shi ya gunce ba, tura mai an kai. Don Allah in babu makirci da munahucci, kai da as-Sakkwato bai kamata ka biɗi cikakken bayanin ba in kana son ka tura ma wani malami? To tun ba yau ba, tun inda an ka hito, duk wani abu da kuka ganin yana faruwa kama kama wuta ta kama, da Sakkwato aka kulla shi. Kuma insha Allah sai dai mu ce mutu bi gaizikum. Yan bid'a Sakkwato suna nan suna ta waɗan ku kashe kanku, ai ta faru ta ƙare. Wallahi ƙarya kuka yi. Duk wannan abin da kuke gani, gobe in wani ɗan bid'a ya aza kyamara zai wa Malam Idris raddi, ina cikin na harko harko da za su mai san mai martani. Kuna fahimta? Saboda mu ba kumbiya kumbiya muka yi ba, abubuwan mu ga hili suke. Amma dai tsakani da Allah maganganun dokta akwai gyara cikin su. Daga cikin abin da a gyara, ni na yi in gano wai wace kalima ta ne faɗi wadda dokta ya ce Allah ya isan mai. Don Allah ya kamata malamin sunna, ka fahimci kaza, ya fahimci kaza. A matsayin mu na ɗalibanka, kai kana da taka fahimta, ni ina da tawa fahimta. Kawai ka zo ka yi bina'i akan fahimtar ka kuma ka ce an yi ma ƙarya. Yanzu akwai magan, ku bari in kunna.
Kun san da yasa da yake wannan magana? Akwai lokacin da suka samu matsala shi Murtala Asada da yan uwansa matasan malamai na ɓangaren Bello Yabo, su Abubakar Malami. Na shiga cikin matsala. Na kai na kawo na waya in danni wannan kira wannan kira wannan. Har ta kai ba kira Musa Lukuwa, kun san abin da ya ce mu? Ya ce a wannan magana ne ta yara ba ruwana. Ya ce magana ta yara ba ruwanka? Kana babba cikin su kuma wannan almajirin ka ne ko bai jin maganan kowa sai kai? Na roƙe shi na ce ya kai wancan kotu ne shi da waya Abubakar Malami, malamin wanda ke almajirin Bello, ya kai shi kotu majistare. Na ce masa, me amfanin ka kai shi kotu a kai shi kurkuku? Na ce ma kai shi kurkuku ba kai ma mai kwato shi ne. Don Allah ka je ka janye. Nai har yanzu magana tana kotu bai janye ba. Saboda yana taurin kai shi Murtala. In kai hatta zuwan su nan zaman da aka yi ga su mai kwano.
Ku bari kafin mu kare nan. Kun ji abin da ya ce? Ya ce an samu matsala tsakanina da wasu ɗalibai nan Sakkwato. Ya ce har na kai wani kotu, wanda billahi lazi la ilaha illa huwa ni babu wanda ni kai kotu. Amma ku Sakkwato kuke, da Allah kun san wani wanda ni kai kotu? To kaga dokta an yi ma talqinin ƙarya ka hau minbari da ita. Yanzu wannan sai mu lizimta ma dokta mu ce yayi ƙarya, sai mu ce a'a, dokta yayi wahami, amma wanda ya faɗa mai haka shi yayi mai ƙarya. Wallahi ni babu wani ɗalibi wanda ni kai kotu, babu shi. In kuma akwai shi, to don Allah ina kira ga duk wanda ya san akwai shi, gobe ya hito social media yayi bayani cewa ka kai wani kotu, wallahi babu shi. To amma ga dokta ya hau minbari ya ce wai na kai wani ɗalibi kotu, har ya kira ni ya ce in jaye, har yanzu muna magistrate kotu. Don Allah ya kamata malamin addini shi haka? To me faru? Wata matsala an ka samu da wani daga cikin ɗaliban mu Ayuba, yana zargin wannan ɗin yayi mai ƙazahi, sai ya je ya kai shi kotu. Malam Idris ya kira ni ya ce ka wa yaron nan magana don Allah tunda ɗalibin ka na, ya je ya jaye kes ɗin nan. Ni kira yaron ni ce mai to kaji kaji, kuma dokta in yi magana ana saurara mai. Yaron ya ce to ya faɗa ma wanda ya mai ƙazahi ya jaye magana te. Ni faɗa ma dokta haka, dokta ya faɗa mai ya ce zai jaye magana te. Kahin gobe ya koma faɗa ma dokta in ya jaye maganan nan yayi kasa, don haka bai jayewa. Dokta ya ce ya hidda baki ne. Sai ga dokta yana cewa wai ni kai wani ƙara. Yanzu akan wannan sai in zo in ce dokta yayi min ƙarya, sai in ce Allah shi isa min, sai in ce kahin dokta ya mutu sai ya ga babu kyau, sai ya yi nadama cikin rayuwa ce. Sai mu ce a'a, mu abin da muka roƙo Allah ya ƙara ma dokta hasken sunna, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya sa ya fahimci munafukai na ka kai da komo don su ga wuta ta hasu, kuma insha Allahu ba za ta hasu ba. Kun ji wannan? Sai abu na biyu a cikin wannan bayani, dokta kuma ya ce wai mun zo mun haɗu sulhu, amma ni ba da wahala. Ku bari ku ji abin da dokta ya ce.
Suna suwa da aka taru a makaranta na ana ƙoƙarin wannan sulhu, wallahi ba wanda ya wahalar da ni irin Murtala Asada. Abdul Malik baka nan, wa wahalar da mu a makaranta da shi ya wahalar da mu. Muka duk inda aka juya kaushi sai ba da yadda ba.
Shi ya wahalar da mu. Zaman da bai wuce awa ɗaya da muka kusan an tashi ba daidaita ba.
Kun ji abin da dokta ya ce? Ya ce mun je mun zauna zaman sulhu, amma ba wanda ya wahalar da shi in ba Murtala Asada ba. Wallahi wannan wahami na dokta ya yi. Amma wannan ba zan ba da amsa ba, zan ba da sunayen malaman da an kai zaman da su don Allah ku tambaye su ko kuma su su hito su yi bayani wa ba da matsala. Daga cikin waɗanda an kai zaman da su akwai Malam Sani Rabi'u Alkanawi. Yana nan raye bai mutu ba, duk wanda adda nan ba ta ya kira shi ya ce kai shubha ta shiga. Dr. Idris ya ce Murtala Asada ya ba da matsala wurin zama, Murtala Asada ya ce ba shi ya ba da matsala ba, don Allah ya muna bayani. Bayan Malam Rabi'u Alkanawi akwai Malam Bashiru Argungu, babban malamin addini na kowa ya san shi. To ku buga mai ku tambaye shi cewa wa ya ba da matsala. To kaga wannan ya isa in ce dokta yayi ƙarya? A'a, sai in ce dokta yayi wahami, kuma ba yau dokta ya fara wahami ba. Yanzu a wannan shine gaskiya. Yanzu cikin magana ta dokta ya ce ya kira Malam Musa Lukuwa, Malam Musa Lukuwa ya ce faɗan yare ne. Alhali lokacin da wannan waƙi'a ta faru gaban malamai dokta ya yi magana gaban taron mutane, social media clip ɗin yana nan. Dokta ya ce yawa Malam Musa Lukuwa kira biyar, Malam Musa Lukuwa bai ɗauka ba, amma yana kiran Bello Yabo, Bello Yabo ya ɗauka. Tsakaninku da Allah wani saƙo dokta ka son ya basuwa? A'a, ku ni tambaya, wani saƙo ya ka son ya basuwa? To kun ga a taƙaice wannan lokacin ya ce ya kira Malam Musa Lukuwa so biyar bai ɗauka ba, amma yana kiran Bello Yabo, Bello Yabo ya ɗauka. A taƙaice wannan lokacin bai samu magana da wa ba, bai samu magana da Malam Musa Lukuwa ba. Ni da kaina na je na samu Malam Musa, ni ce Dr. Idris ya kira ka sau biyar baka ɗauka ba, lahiya? Ya miƙa min waya ta ce dibo min, ni diba sama da ƙasa babu kiran dokta. Ƙarshe da sun kai magana ya kwaɗa ma dokta sai in wata waya ta ka kira, amma ba inda wayar ka ta shigo. Don Allah ya kamata dokta ya zo ga social media ya ce ya kira Malam Musa Lukuwa so biyar bai ɗauka ba. Amma duk wannan an ka kawar da kai gare shi cewa kila wahamina ya kira wata namba. To ya kamata cewa ba kowace magana, kuna fahimta, ba kowace magana aka hawa mimbari da ita ba. Wannan bayanai na abinda nika nuhi da cewa bayanai na ba su ne asali ba. Abinda ya kawo in tsaya in yi waɗanga bayanan shine dokta wallahi abinda kai muna ba kyauta ba. Misa ni ce ba kyauta ba, ni wallahi na ga ɗalibin mai kwano ya shigo hannunmu, kamata ya ka bar mu da shi yanzu gittowar da kai ya samu mahita, don ya riga ya tsere. Tsakaninku da Allah duk wanda ya ji an ce ta gama Babba Hotoro da Murtala Asada, tsakaninku da Allah in dai arewacin Najeriya yake mi ya kamata? Wallahi dan kallo ɗaya ya kamata ya koma, sai ya sha mamaki. Saboda duk wani malami na sunna, Malam Jafar, Malam Albani, Dr. Sani Umar Rijiyar, duk wani malami na sunna, su Malam Alkasim Hotoro dan baiwa, ba wani malami na sunna da bai ci ma mutunci ba. To da Allah ya tashi kama shi sai ya haɗo mu da shi. Me ya kamata? Kamata ya Dr. Idris ya koma gehe shi shiru ne, abinda an ka ce waɗanda babu ruwanka sai kai kallo. To amma da ya shigo hannunmu yana ganin ya shiga hannu sai ya sheƙa ya sauri ya rubuta raddi zuwa ga Farfesa Pakistan da Malam Alkasim Hotoro da Malam Musa Asadus Sunnah sun karyata hadisin manzo, ga wanda ka bi ɗakka kuma kai ka ga waɗanda babu ruwansu da kai. To kun ga sa'a ya samu Dr. Idris ya shigo. Saboda haka ni yanzu waɗannan bayanai na ne, amma abinda nika cewa shine kamar wanda Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa fa in tuhriqul qirtasa la tuhriqul ladzi tadammanahu al-qirtasu bal huwa fi sadari yasiru ma'i haythu istaqalla raka'ibi wa yanzul in anzil wa yudfanu fi qabri da'uni min ihraqir raqi wa kagadin wa qulu bi ilmin kayyara nasu man yadari. Abinda muka cewa dokta buɗe littafan nan da akwai bayanin ilimin falaki faɗa muna, wallahi jibi kana ganin mun hito mun ce mun miƙa wuya, amma ba zai yi ga wata matsala babu sahabi ko guda na manzon Allah ba kuma ka ce muna su ma fahimta ta fahimtar nan magabata na magabatan muka son a kawo. Dokta ka ce kana da ɗalibai guda 10, kowannen su ya tuntuɓe ka yana son yawa Murtala Raddi, Murtala Bello Raddi, ka ce a'a, don Allah malam ka ba su dama, wannan raddin da za su yi za mu ƙaru da ilimi, ni ma zan mai da martani. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah in za mu shekara guda, in za mu shekara guda duk an ka yi bayani sai na zo na yi bayani. Abinda nika cewa a aji maganar an yi an ce an yi min kaza ko an yi min kaza, in ma akwai abinda don akwai wani kila wanda yawa dokta ƙarya, dokta ya hau membari ya ce wai Murtala Asada ya yi magana da wani ya ce zai ba dokta hankuri. To dokta in baka hankuri da ni mami, wallahi in nayi malahi zan baka hankuri, amma duk abin da na faɗi shekaran jiya har yanzu ban jaye ko guda ba. Wallahi ina nan bisa gare su, abin da kai yi kuskure na.
Saboda haka in wani ya ce ma na ce zan baka hankuri, wallahi ƙarya ta yi ma. In na yi ma laihi, wallahi ban jin kunya in hito duniya in ce Dr. Idris ka yi hankuri. Amma ni har yanzu ban yadda na yi ma laihin komi ba. Ka fahimci wani abu, ni na fahimci wani abu. Abinda ni fahimta, magana ce kai wadda kalima ce mushtaraka, tana ɗaukar ma'ana kaza, tana ɗaukar ma'ana kaza. Dokta, maganar da kai na cewa ka sara ma gwamnan Sokoto da shi sarkin musulmin da ya ƙyale su suna abubuwansu, bai sa an haka masu ba. Yanzu tsakaninku da Allah, wannan magana tana ɗaukar zugi ko ba ta ɗauka? To mu ɗauki misali, shi dokta da kyaukyawan manufa yayi, yana son ya nuna gara gwamnatin Sokoto da gwamnatin Bauchi. Ni ko sai ni fahimci ƙarƙashin wannan, don duk mai hankali Sokoto ya san ba waɗanda sun ka goyi bayan gwamnatin jihar Sokoto irin mu. Sannan kowa ya san Murtala Bello na cikin masu atakin ɗin gwamnatin Sokoto. Sai an ka ce ana ganin gwamnati ta yi hankuri da sarkin musulmi, tsakaninku da Allah mi zai fara tahuwa ga kwakwalwar Murtala Bello? Kuma in dai har sai ka lizimta ma mutane fahimtar ka, to yaya an kai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu yayi karatu game da shugabancin mace, kai ka fahimci abin da duk sauran mutane ba shi sun ka fahimta ba? Shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu ya yi karatu akan shugabancin mace, amma kai ka fahimci yana tabbatar da shugabancin. Amma mun kai ma uzuri cewa fahimtar da kai fahimta ce, don yana cikin abin da ya halatta, izminal jaiz an tahtalifa al-afham, yana cikin abin da ya halatta a samu sabanin fahimta, kai ka fahimci kaza, ni in fahimci kaza. To shikenan, in wani bai fahimci abin da ka faɗa ba, shikenan ƙwaƙwalwa te kaza. A'a, mu abin da muka ca, don Allah dokta, ba ɗaliban nan naka umarni su buɗe littahi, ni ma zan zo da littafai in buɗa su faɗa, in faɗa su faɗa. Don wallahi dokta, da kayi nazari da ba kai ya kamata ka yi magana ba. Sai ka samu wani matashi daidai da ni, sai ka ce mai maimakon in ba da juma'a, zo ka ba da juma'a, ga abubuwan da nika son kawa Murtala Bello na kadi. Dokta ya yi magana ya ce shekaru 5 da sun ka wuce na ci mutunci ne. Wannan magana shi ma wahami na dokta yayi, shi ma wahami na. Kilif ɗin yana nan, maganar da dokta yayi tana nan, maganar da ni tana nan. Magana ta ni, lacca ta ni akan azumi kamar irin haka. Bayan na yi laccan na ƙare, wani ɗan uwa Allah ya yi mai rasuwa, sai ya tura ma dokta ya ce kaji kaji ga hujjojin da sun ka basuwa. Dokta da ya saurara kuma kamata shi na kadi akan dalilan, sai dokta ya ce ya ji kurakuran arbiya ciki. Kuna fahimta? Yayi kilif ya ce ya ji kurakuran, yanzu ba hujjojin ba, akwai kurakuran arbiya. Sai na ce to alhamdulillah, ai ba Larabawa muke ba. Kuma dokta, in dai kai da an malamin mu, kuna fahimta, ni ce dokta, in dai kai da an malamin mu kana kuran arbiya, to me abin mamaki don ɗalibi yayi kuran arbiya? Sai na ɗauko shi ma maganganu ne, ni ce ga abu kaza da yayi wuri kaza kuskure na. Don Allah wannan cin mutunci na? To amma dokta ya ce wai shekarun da sun ka wuce na ci mutunci ne. Ni in ni ga mai cin mutuncin ka, wallahi da shi za mu bala'i. Akwai magana? To wannan sako ne na musamman zuwa Bauchi. Kuma kunnuwa na buɗe, kuma abinda nake cewa, don Allah duk wanda a ɗalibinmu, don Allah, don Allah ina roƙonku kan wanda ya wani rubutu ko wata suka ga Dr. Idris. Don in kai suka ga Dr. Idris, da mu za ka bala'i. Kuna fahimta? Saboda lahiya lau muke, amma dole a samu saɓanin fahimta, ya fahimci kaza, mu fahimci kaza. Kuma ana nan tare, kuma ya fahimci cewa da yace ya bai tare da mu. Don Allah ni da ni taho ina nuhin ga komi bai tare da mu? A'a, ga fahimtar nan nice to in ka rabu da mu sai mi? Saboda ni abin da a fahimta ta, me saƙon da dokta ka son ya isuwa na cewa bai tare da su akan wannan matsala? Ai ba sai ka faɗi ba, duk shekarun da an kai an san fahimta ka, an san fahimtar mu. Don haka ni abin da nika cewa, wannan matsalolin da suke tasowa cikin ahli sunna, Allah ya kawo mana sauƙi. Saboda wallahi akwai rashin hankuri cikin su. Don in ba rashin hankuri ba, kana da number wayan mutum, musamman ku ɗauki misali, yanzu ba na yi bayanai ba, yanzu za a samu wani munafuki ya ce to ai Dr. Idris sabaka ilmiya da aggare da zama na magabaci, bai kamata ko da yayi magana Murtala Asada ya mai da martani ba. A'a, ba martani ne mai sama Dr. Idris ba, naƙadi ne akan shubhar da ya kawo. Kuma in dokta magabaci nana, Malam Musa Luko magabaci ne na. Ya girme shi ga shekaru, ya girme shi ga da'awa. Malam Musa Lukuwa sama da shekara 50 yana da'awa. Ya girme ma Dr. Idris ga shekaru. To in dai dokta zai iya hawan mimbari yawa Malam Musa Lukuwa naƙadi ba tare da ya kira shi yayi mai gyara ba, to ashe babu illa in wani wanda a ƙaramin ɗalibi cikin ɗaliban Dr. Idris shi ma yawa Malam Idris gyara. Yanzu kun ji abin da ya ce, Malam Musa Lukuwa ka ji tsoron Allah, ka jalin zamen ɗalibinka. Yana da namba Malam Musa Lukuwa ko bai da? In ya kira Malam Musa Lukuwa shi na ɗauka ko bai ɗauka? In ma wani abu ya gani yana iya faɗa wa Malam Musa abu kaza da kaza bai dace ba, to amma wani sako dokta ka son ya ba duniya? Saboda haka ni abin da naka cewa, muna roƙon Allah ya kawo muna zaman lahiya cikin ahli sunna wal jama'a. Muna roƙon Allah duk inda wata shubha take Allah ya jaye ta. Allah ya ƙarfafa sunna da ahli sunna. Amma dai tsakani da Allah akwai abubuwa da dama waɗanda lokacin magana su bai yi ba, amma dai yanzu abin da muka cewa Kan wanda ni dai a izini na da masaniyata, don Allah kan wani ɗalibi shi wani abu ko rubutu ko wani abu, har yanzu yadda kun kasan kuna sharing na karatun Malam Idris da ɗaliban Malam Idris, haka abu yana nan, ana nan tare. Matsala saɓani, magabata sun yi saɓani, kuma in an yi saɓani da hujja ake. Ko yanzu abin da ya saban kwaso littattafai ba, saboda dokta shekaran jiya bai taho da littafi ko guda ba. To sai ni ga kamata ya a walwale karatun da ni, in an walwale a ce jahilin banza da ka kawo waɗannan littafai ka karanta, ai tabbatar da ilimin falaki su kai. To kuma sai in koma kwaso wasu sai in karanta. Ana wannan ni ina karuwa da ilimi. To ba a walwale matsala ko guda ba, a buɗe littafi ko guda ba, mi zan wahala kaina na kwaso littafai? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.